Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya, ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Bari wane yayi, wance yayi, ya taɓa wance, ta ƙare mana.
Kai ma kenan, ni ma na ce cikin gida. Aikin kenan, salamu alaikum Barau yayi kaza, salamu alaikum Barau. Na ce kai ni mai Barau ɗin nan ya muku ne. Da cewa na ce zan je gun malamin nan na kusa da gidanmu nan a rubuta masa la haula.
Ko ma menene, in dai ya shafi yan doka a bani.
To me zai hana ka yankan ciyawa? To ko raja kai?
A'a.
Allah ya sauke. To kai ga ruwa mana, Barau?
Allah ya sauke.
Barau. An ba shi ɗan doka. Wallahi kuwa, saboda kullum a ce Barau ya yi kaza, Barau ya yi kaza. Ina amfanin irin wannan? To yanzu dai ya tafi, Allah ya taimaka, an ba shi wannan aikin, shi ma yana ɗaya daga cikin masu kula da masu shiga da fita.
A'a, ba haka ba ne.
To menene?
Magana ta gaskiya, abin da Barau yake yi ya ishe ni. Kin san ko dushe a yankin ta ne a cikin wannan halin. Kin san tatsuniyar gizo dai ba ta wuce koki.
To yanzu kai ɗin da nake tura ka wurin talakawa, ai ba tura ka ne don ka ci mutuncinsu ba. A? Saboda a samu kwanciyar hankali a ɗanyi 'yan barazana haka, hakan nan abin nan. To a? Ai ba zan ba so muna sarakai ba kuma a ringa cin mutuncin talakawa a gari.
To kaga sai wasu su ga cewa da haɗin bakinmu ya shiga wannan abin ake haɗawa a je a cuci jama'a.
Ya je kamo barayi ne, wani abu ya faru da shi?
Sosai.
Saboda dama ka san aka ce mutum yana wani mummunan abu, to ka ɗauke shi ka sa shi cikin ƙungiyar da suke hana wannan mummunan abu.
Mu mun fika iskilanci. Idan irin iskilancin zami ba kai sai gagare mu ba.
Wallahi Barau haushi yake bani.
Allah.
Bai iya soyayya ba.
Wallahi ko ina zai iya.
Kin ga duk ranar da ya zo ya ganka da wani, wallahi bakin ciki kamar ya kashe shi, sai ya koma baya ya ibi dutse ya ta jifan ku da mutane.
Ai bai da mutunci kuma kin san wani abu?
A'a.
In ya zo yana bin ka kaki kula shi, in ya zo ya same ka a setin mutane sai ya nemi ya jizga ka wallahi. Dole ka biye masa kuɗi.
Ke ni ba duk ma ba haka ba. Ka kula shi ka zo sauro ya ta cizon ka, shi ko dan irin kuɗin zancen nan bai iya bayarwa.
Ina zai bayar, shi ma baki gan shi a bushe ba, yana tafiya kamar zai faɗi. Ai bai shi da mutunci.
Ko da yake an ce wai in mutum zai maka kyauta dubu ya rigar shi, gaskiya Barau bai yi ba.
Na gaya miki ai. Magana ta ta fito.
Ina jiya ma fa haka muna zance ya zo ya same ni, wallahi ya rinƙa mana ruwan dutse.
Jifa da dutse.
Ruwan dutse in gaya miki ya rinƙa mana.
Allah ya sa bai fasa saurayin naki kai ba.
Ce mishi ne ya tafi ya dawo.
Sai kika ya da shi kuma.
Shigowa ne kuma zan shigo gida ya biyo ni, wai in tsaya ko kallo ya ishe ni.
Wannan ko mara mutuncin mutum. San ba shi da mutunci.
Dan rainin hankali ne.
Kai Allah ya sauke.
Amin dai. Ke ma ran nan haka ya miki ko?
Haka ya mini. Biyo ne ni ina gaya miki sai da muka zo setun wani taro. Ya rinka bina yana mun magana ne niyan ne banza da shi sai na tuna rashin mutuncinsa. Na san jizga ni zai a cikin mutanen nan, haka na biye mai muka tafi. Muna tafiya ina kallo wasu suna kallon mu suna gulma suna yi mana dariya.
To ran nan ni ma haka ya min, ni da babanmu, babanmu yana majalisarsa a zaune.
Eh.
Ya kira ni na durƙusa, kawai ya ɗau dutse ya jefi babanmu.
Babanku?
Babanmu.
Ya jefi babanku?
Babanmu. Sai da na ce mishi fa babana ne.
Sai ya yaya?
Sannan ya dinga bani haƙuri. Ni dai ya zame min ƙarfen ƙafa wallahi.
Wannan ko ɗan iska. Wannan ɗani ban san irinsa ba. Kai iyayensa ba su yi sa'a haihuwar ɗa ba. Ko kaɗan.
Ina ga haihuwar dare ne. Shi yasa.
Ɗan iska. Allah ya sauke.
Ya aka yi ne ne arzikin irin wani abu za sama to da magana a cikin nan naki. Eh to gaskiya da shi fa kuma. Masha Allah.
Ba ai bana to ai dole an yi farin ciki.
Ina ta aiki murna.
Da muna zannar ra'as sai a ji a ce makwabta ka san sa ido duk abu da aka ce akwai masoya akwai makiya.
Allah so ga farin cikin ki dan wani dan ji dan motsin bara wani abu.
Ai wana. Ya samu sana'a dole in yi farin ciki in yi walwala. In sakata in bararraje da nake so in sa kana in kwanta in yi birgima a ƙasa. A zuwa iba a kai a je a wanke a wagogi kawai dan gansa a leda an zo an ce.
Masha to abin da nake so da ke.
A to ai ka san shi yana da mahasada da yawa.
Ba wai kin ga haka muka zauna muka ta murna. An samu dan dokar nan mai gari guda ya kula da shi. To yanzu wannan sana'ar da ya samu, ni abin da nake son baki shawara. Na fahimci rawar kai da irin dai ko da yaushe kina ta tasa. Abin da za a yi sai kin dan tura mu abinci yana ci. Da shawara ta fi shiga. Shawara nake so ki bashi ba wai shawara ta kawai wai kai kaza, ta jan kunne ce. Ta jan kunne a hirɗinsa. Kada a same shi da irin wannan. Kin gane ko? Akwai matsaloli suke faruwa a harkar sana'ar wanki. To ai ƙoƙari a kauce mu wannan da. Kin fahimta ko? Ai ganne kamar ma ba kya saurara, kamar ba kya tare ni. Saboda wai ganne ha.
A ina jin ka, ina so ka kai ƙarshe ne.
To shikenan. Kin gane ko? Kada ya samu kansa a irin mutanen nan. Kin san mutane masu kawo wanki kala kala ne daban-daban. Za ki ga wani kayan sarauta ne zai kawo masu kyau masu tsada. Samari 'yan zamani, 'yan makaranta ne, 'yan za su kawo wankin su giredin kaya mai kyau. To don Allah jakunansa kada ya samu kansa a irin mutanen nan wanda kawai za su ga kaya musu kyau, ka ɗan ɗasa wanka ka fesa kwalliya da kayan mutane lele mai tsada sai fyalla a jikin sai ta wajen budurwa.
Ta.
Kuma na taɓa zamanin nan.
Haka kai kenan. A'a, to in ba haka kai ba ka yau sai gida ba haka kai ba ka samu ido.
Ah, wane ne haka ne? Ba na son wulakanci. Daga baki shawara, daga baki shawara ki ja kunne ta hikima da dabaru.
To ai na
Ai kya ce to shikenan ba damuwa.
to ni na san me dan gaya masa ai.
To shikenan.
Amma irin wannan ai in ce baki ka sara ma tun kafin sana'ar ta yi nisa, ai kaga kawai dama in ka sara masa baki ya ba hasada kuma sami yadda za su yi su dora su kuma akan hanya.
Eh, na fa fiki farin ciki da haka. Domin me? Ina fatan Allah ya kawo mana ƙarshen kawo ƙara. Kullum a ce yau ga ni an kawo ƙara, ƙara, ƙaran nan da ake kawowa ta ƙare ta tsaya daga nan.
Wai ta iya yiwuwa masu sana'a irin wannan suna ɗaukan kaya shi ba da zuciya da zai je siya kenan in ya ga ai idan ka ga abu ya maka kyau aka kawo gun wanki da guga sai ka je ka siya.
Wani shi ke ke daga shawara ta shike nan dai ba za a taɓa Barau ba.
San idan Allah Ubangiji ya ci da kai ba abu kaɗan da ka taɓa ai abu kaɗan mai albarka shine.
Bayan rashin san gaskiya fa sai bata. In ka ƙi gaskiya fa sai bata.
Haka ne mai gida.
To.
To a ɗauki wata hirar.
Allah. Ta yi shi kenan dai?
Eh, Allah kuwa ba dai je ɗauka ba.
To shi kenan. Allah ba da sa'a.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ah. Bismillah, ya raso mana. Shigo. Bismillah.
Sannu ba.
Yawa.
Barka da yamma.
Na gajiya.
A wuni lafiya.
An zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Ma lafiya lau.
Wallahi dama ni baƙo ne na zo daga birni nan gidan malam.
Allah sarki.
To na ba Barau wanki tun kusan shekaran jiya. To idan na je sai a ce baya nan. Ranar shekaran jiya na je na same shi ya ce in dawo gobe. Na dawo gobe da safe ya ce in yi haƙuri bai wanke ba sai da yamma in zo in karɓa. To a taƙaice dai na kokkoma ba na ma haɗuwa da shi yanzu gaba ɗaya duk inda yake ina zuwa ba na samun shi. Shi ne ce to da Allah bari dai in zo gida tunda na kusan komawa hutu ne a ɗan mai faɗa in ya dawo da Allah ni ko bai ma goge kayan ba ne wai ba. Tunda wallahi kaga kayan nan tun shekaran jiya su kaɗai ne a jikina ina ta yawo da kaya ɗaya. Sai dai in cire in yi wanka in mayar.
Ba daɗi.
Wallahi shi ne ce bari dai in zo gida wataƙila in aka masa faɗa zai ji.
To. Ni ma nan tun da ya fita da safe ya ɗebi kayan wankin ya tafi gindin rijiya. Ka kuma je gindin rijiya safen nan ban gan shi ba.
Inda yake aikin har shagon na je aka ce ya tafi wanki, na je can gindin rijiyar ma baya.
Wannan irin sakarci na irin na Barau. Abin da ai do Allah ka yi haƙuri. Yanzu abin da ai insha Allah in har ya dawo gidan nan. Ya san sunanka ne?
A idan kawai aka ce mai bakon da ya zo daga birni nan gidan malam ya sani.
To Zai gane? Kuma kayan kala nawa ne?
Za su kai kala bakwai. Kala bakwai ne gaba ɗaya kayan dama da na zo da su kenan sai wannan na jikin nawa.
Wannan sakarci irin na Barau ne. Allah zai sauke wallahi. Ka yi haƙuri.
To ba damuwa baba, na gode.
Insha Allah idan ya zo zan yi ƙoƙari kamar da ka umarta dai in dai ma ya wankin ko guga ce bai ba.
To shi na to shi kenan, na gode.
Zan ce ban mun kayan a nan sai ka zo karɓa. Insha Allah.
Sai anjima.
Ba komai. Na gode kaji. Ka lafiya. Madalla. Ka lafiya. Kai wannan shani na Barau, wannan shani na Barau. Sana'a dai ka kama sana'a ga guda ɗaya wadda za a ce gashi ana Allah shi albarka sai ka kamo a ce Allah wanda yake nan kake so. Wannan wace irin rayuwa ce. Kai. Allah mana magani. Allah ya zama gatan mu.
Ina jin ka.
Bayani nake so in maka, wanki da guga na bayar amma kullum in na je sai in je ya ce min in dawo gobe, in dawo gobe. Amma to shi yasa na ce ba zan ɗau hukunci da kaina ba. Zan samu mai gari in same shi in mai bayani amma kuma sai na ganka. To tunda ku ne hukumar garin nan ya kamata ku ɗau mataki kafin mai gari ya sani ko ba haka ba. Dan ka gani baƙo ne a garin nan ba zai yiwu dan na yi ba da aiki ba amun ba kawai in ɗau hukunci da kaina ba tunda akwai hukuma ya kamata in fara sanar da su. Su ne za su ɗau mataki ba wai ni zan ɗau mataki da kaina ba. Shi yasa na ce bari duk wani bayani zan maka saboda a san me za a yi.
Ni to tun ɗazu kana ce an kaza an kaza, akan wa kai magana ne?
Wannan yaron Barau mana mai wanki da guga.
Barau.
Barau shi na zo ya same ni ya ce min yana yin wanki tun da na zo garin na ya same ni ya min bayani. Ya ce tun da ya gani ni ɗan birni ne in ina da wanki in basa zai mun ya iya wanki waye waye ya same ya min bayani. To na tashi na ɗauki kayana na basa amma da yake yaron nan ba shi da mutunci sai in ji yau ya ce min in dawo gobe in koma ya ce in dawo jibi. To ni har na fara gajiya gaskiya gashi hutun mu kuma ya kusan ƙarewa na kusan komawa makaranta. Ko ba haka ba?
To yanzu dai Barau yau da gobe ka san aiki ta ki wasa. Yanzu na san duk inda yake buya. Da haka kwantar da hankalinka. Zan je duk inda yake zan nemo shi. To da shi.
Same shi yauwa duk abin da za a yi a yi tunda ka ga ban samu mai gari ba kai na fara gawa. To duk wani hukunci dai ku ne hukuma ku za ku yanke.
Eh, gaskiya ne.
In ma siyar da kayan nan yayi ya faɗa min ko ba haka ba ne ba in ma biya na za a sa yayi yayi in kuma wani ya ɗauka ba aro ni a je a karɓo min kayana zan haƙura in ɗau kayana in koma makaranta.
Eh. A wannan idan na nemo shi na kawo shi gaban mai gari kai ma ka zo Sai a tantance waye yake da laifi, kai ne ko Barau?
Ni ne ma mai gaskiya.
Ai ba za a gane mai laifi ba sai ga ka ga Barau, shine za a gane mai laifi. Ita hukuma tana tantancewa mai laifi da marar laifi. Eh, in kai mai gaskiya ne ba ka laifi shikenan, in kuma kai ne mai laifin kaga ka kawo ƙara kuma sai a kama ka. In kuma shine mai gaskiyar sai a san yadda za a yi shi kuma a sake shi.
Amma na san ma dai ni ne mai gaskiya tunda ni na ɗauka na ba.
A wannan bayan da za a yi hukuma ta sani, sai dai in ga ka ga baran, idan muka tantance muka ji kai ne mai gaskiya ko kuma Barau din ne mai gaskiya, sai a san yadda za a yi.
Ni ne ma mai gaskiya.
Yawwa, me sunan yaron?
Sunana Musa.
Musa, Malam Musa kenan.
Malam Musa.
Malam Musa. Allah sarki. To ya karatun?
Wallahi ana nan ana ta, yanzu ma hutu muka kan samu. To da yake kakanni na suna nan, yawancin muka samu hutu na kan zuwa nan ƙauyen ɗan kun biyu sai in koma.
Ai an yi farar dabara. Daman mutumin birni haka ake yi. Sai a ɗan turo shi ƙauye ya zauna a ƙauye, idan ya samu lokacin da zai ɗan huta sai a turo shi ƙauye saboda halin yanayin canjin rayuwa. Kaga idan abin da ya same ka daman ka ɗan saba da yar wahalar. Eh, haka ake yi dama.
Ƙwarai kuwa, alhamdulillah, gaskiya ne. Duk mun san yan uwa na ƙauye dai a yanzu haka ka gani.
Allah sarki.
Mukan zuwa mu ɗan kwana biyu in an samu hutu, muka kwana biyu sai mu koma makaranta.
Iyayen ne suke tasowa da mutum a haka. Idan an yi hutu na makaranta sai a ɗan tunkuɗo yaran ƙauye. Eh, in suka zaba irin zuwa gona ɗin nan tun suna kai wa ma'aikata abinci, har a ce kwaɗin ciro ciyawa, har a ce a'a to nan gurin ku za ku ɗan nome shi. Kaga wahala ta ɗan saba da jikinka. Shikenan idan ka zo Allah ya kai talaka ne ba yadda za ka yi. Daman wannan tsohuwar wahala sai ka ɗan tunano baya ka san yadda ake ɗan abu na ɗin tafi da rayuwa. Eh, to Allah taimaka, Allah taimaka, Allah taimaka.
Sai na ji ka.
Na Barau. Ki an samu ba, ina ce ina Barau kin shiru kawai.
Haba bawan Allah, haba bawan Allah, baka san shari'a bane, babu salamu alaikum kawai he muka faɗo gida haka.
Hukuma idan tana neman abin da take nema, idan ta ga ana mata walan-walan, to tana zuwa ne ko ta wani hali ta shigo ta duba ta ga abin da take nema yana nan ko kuwa.
To tunda kun shigo sai ku ɗauka ai.
Saboda haka Aikin mai gari nake yi.
Ku kama shi ku tafi da shi. Shine nake ce kama shi ka tafi da shi.
Idan mai gari ya bani aiki, ba abin da yake gabana illa wannan aikin. Ina Barau?
To dakata. Aikin mai gari ka fito. Yawwa, aikin mai gari kuma sai ya shaɓa shari'ar musulunci, kawai sai ka binko gida ka shigo babu sallama. Shi mai garin bai da mata ne ko kuma bai san shari'a ba ne?
Amma kin san bin na gaban Allah ne ko?
Eh. To ai shi ma mai garin Ubangiji yake bautatawa. Me yasa turo ka yace maka idan ka zo gidan mutane kar ka yi sallama?
Ina Barau?
Nan fa gidan matar aure ne, kar ka manta.
Ina Barau?
Barau? Barau ɗin gyaɗa ce dan zuba sha aljihuna ko kuma me? Barau ɗin yana gidan nan, ka ji gidan nan ya zanna shiru da baka ji motsinsa ba? Ha! Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai sai an yi magana mutane su ce sun san addini. In an taɓa mutane su ce sun san shari'a. Kuma gashi nan ka keta shari'a, ko anan ma ka keta shari'a da kai har mai garin hukuma ta iya kama ku ta daure ku saboda ka zo gida ka ce mai gari ya turo ka baka yi sallama ba. Ka gidana.
Ke, ke!
Kai!
Za ki min shiru ko kuwa?
Gidana
Kawai dan na ƙyale ki? Abin kina wani kina wani abin nan. Ƙyale ki fa ne fa. Da a ce mai gari ya bani izinin in zo in kama Barau, in ban gan shi ba in tafi da wani sa, ko ke ko ubansa, da tuni da ke zan tafi.
Shi mai garin bai san shari'a ba ne ya turo ka matar aure?
To ai matata ta san doka tunda tana tare da ɗan doka.
Okay.
Ta san doka.
Haka ne.
Don haka ita hukuma duk wanda take nema, duk wanda take nema, in ta ga tana nema ana mata haka haka, ana mata walangaggen ruwa, to tana duk ta yadda ta ga dama za ta iya shigowa.
To ka je ka koma ka tambayi mai garin ka ce an ce a kawo matar aure har gida a shigo babu sallama, sai ka je ka gaya masa. Ta. Ba dan Allah ya sa Allah ya baka gyaɗar dogo ni matar aure bace yau da a ce ni budurwa ce da kaga yadda ake keta rigar mutunci. Kai da baka isa ko an ganka aka ce ka karewa mata mace makamanciyar abin da ka mun da baka isa ka sake yi ba. Ta ijan.
Lalle to mai gari ma in dai ce da shiga harkar matar aure akwai matsala.
To yanzu ne ki haƙuri. In Allah ya da tunda Allah ya sa kika kawo fada, za a share miki hawayenki. Kuma ba ma dan yan doka ba, ba ma dan doka ba, yan doka zan tura su kamo shi.
Kashe na kawo miki. Haka kurin? Yaron nan ba dama in nemi guri in zauna a cikin gida. Eh, da na nemi waje na zauna sai ya dinga bi na katanga ana leƙe. Gidan kallo ne na buɗe? Haka ake yi eh? Akan me?
Wani irin leƙe?
Wani irin leƙe ne ma baya yi a cikin gidan nan?
Kaga wajen zaman nan nawa?
Eh.
To anan dan doka ya ina zanna anan wajen, shi kuma nan din da na zanna, to anan dan doka ya zo.
Ya shigo min gida?
Har cikin gida ba sallama, kawai sai na ji ina yake, na ce waye? Ya ce Barau, na ce gyaɗa ce Barau ɗin, balantana an zuba shi a aljihu. Ina yake? Na ce ɗauke shi tunda ka gan shi. Yadda yake shiga ba na yake fita ba, na ce shi mai garin ne ya turo ka zo ka same ni a cikin kowane hali ka burmo min gida? Na ce addini ma ai ya hana ka shigo gidan matar aure ba sallama ba neman izini kawai, wai ai doka ta ba da izinin idan ana neman mai laifi kawai a duk halin da aka shiga aje kawai a shiga gida. Na ce a'a, na ce ba zai yiwu ba mai gari. Kwarai, kamar ganin idonka.
Daga nan zan tafi neman sa, duk inda ya shiga zan nemo shi. Idan na dawo na kawo shi wurin wajen mai gari, to shi kuma sai ya san yadda zai da shi.
To shi Shikenan.
Eh, ki kwantar da hankalinki. Kin ga daman in kin faɗa mai gari ni ma na tafi neman sa, daga baya na ga mai gari gashi gashi, ya san da magana.
To shikenan, nagode.
Yawwa, yawwa.
Allah ya taimaka. Nagode.
Amma yaran nan, yaran nan, yaran nan, yaran nan.
Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik.
Salamu alaikum. Haba Barau, abinda ka zo kuma kake min kenan, in tafi gidanku in je in kai kashe in zo in samu kana min labbai Allahumma labbai, filin arfat ka min da cikin gidan kenan. Filin arfat ka min da cikin gidan, ina maka magana kana ji na. Wai Barau, me kake ji ne i?
Isasshe ake.